To fa, labari da dumi-duminsa, ɗan wasa Vini Jr ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na wannan wata da muke ciki wanda yake ƙoƙarin ƙarewa. Waɗannan su ne 'yan takara da aka zaɓa domin takarar lashe wannan kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kamar yadda kuke gani, akwai ɗan wasa Vini Jr, ɗan wasa Valverde, ɗan wasa Dean Huijsen, Tchouameni da kuma ɗan wasa Rudiger. So amma kuma daga ƙarshe ga sakamako da ya fito, ɗan wasa Vini Jr shine ɗan wasan da ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na wannan wata da muke ciki. So magana ta gaskiya, mun taya ɗan wasa Vini Jr murna ƙwarai da gaske. Dama a bidiyo na da na yi na ɗazu wanda na nuna bayyana muku cewa ga 'yan wasan da aka zaɓa da za su yi takarar lashe wannan kyautar. Na bayyana muku cewa tabbas ɗan wasa Vini Jr ko kuma ɗan wasa Valverde, ɗaya daga cikin su ne ka iya lashe wannan kyautar. So yana ganin cewar ba yi laifi ba da ɗan wasa Vini Jr ya lashe, shi ma ya cancanta sosai. Sannan kuma ɗan wasa Valverde shine ya lashe na wannan wata da ta gabata. Haka zalika ɗan wasa Vini Jr bai lashe ko guda ɗaya a wannan season ɗin ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. So kun ga wannan ya samu dama da ya kamata, ina jin cewar ya lashe wannan kyautar. So daga ƙarshe muna taya ɗan wasa Vini Jr murnar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shine labarin, Allah ya sa mu dace.